Sheikh Daurawa ya gargaɗi Mansura Isa akan wata magana da ta yi. Fitaccen malamin addini kuma kwamandan Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya aika wa tsohuwar jaruma kuma tsohuwar matar jarumi Sani Danja, wato Mansura Isa, martani akan wata magana da ta wallafa akan shafukanta na sadarwa. Ita dai Mansura Isa, duk wanda ya santa, ya santa akan wani aiki da take yi na zaƙulo abubuwa marasa kyau na ban mamaki a lungu da saƙo. Tana kuma wallafawa akan shafukanta, musamman shafinta na Instagram, domin ta wayar da kan mutane akan wannan abin. Misali, ko idan wani abu ya faru akan wasu marayu da aka danne musu haƙƙinsu, ko kuma dai duk wani abu da ake ƙoƙarin dannewa marasa ƙarfi, to Mansura Isa tana tsayawa tsayin daka ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta ƙwato wa marasa ƙarfin haƙƙinsu. To akan wannan aiki na Mansura ne dai ta jangwalo wani ɓangare wanda Sheikh Daurawa ya mata martani a kai, ya kuma nuna mata kuskurenta akan wannan abin da ta yi. Tun dai a kwanan baya kaɗan, Mansura Isa ta wallafa wani rubutu akan shafinta na Instagram, inda ta bayyana cewa tana cikin wata gagarumar masifa da tashin hankali, amma ba za ta ɗauki wannan abin a iya ita kaɗai ba, sai ta bayyana wa duniya, domin wannan yaƙi ne da ya shafe ta ya kuma shafi kowa da kowa, in ji Mansuran, inda ta ce a bata lokaci kaɗan za ta sanar da duniya akan wannan abin da take magana a kai. Mansuran kuwa, kamar yadda ta yi alƙawari, sai ta zo ta ba da labari akan wannan abin da ta yi alƙawari, wanda tabbas abin da Mansuran ta faɗa ba ƙaramar magana ba ce, abu ne na tashin hankali da ɗaga hankali da kuma ɗimaucewa a cikinsa, domin kuwa har sai da Mansuran ta fashe da kuka a lokacin da take wannan magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce zan yi posting, na ce ina cikin tashin hankali, ina cikin damuwa, na ce zan yi video, zan yi posting akan tashin hankalin da na shiga yau. Na gani, na ji abin tashin hankali, wanda dalilin da ya sa kenan nake son in yi video nan domin in yi wa iyaye mata faɗa, in ja musu kunne, in ja wa iyaye mata faɗa kunne. Wallahi wallahi, mu da muke da 'ya'ya mata mu san me muke yi. Mu da muke da 'ya'ya mata, ba ma 'ya'ya mata ba, har da 'ya'ya maza, wallahi sai mun tashi tsaye, sai mun ɗaura ɗamara, sai mun haɗa da roƙon Allah da neman kariya ga 'ya'yanmu. Wallahi wallahi, na haɗu da wata yarinya yau 'yar shekara 7, an kawo ta gidana yau 'yar shekara 7. Da aka kawo ta gidana 'yar shekara 7 ɗin nan, to akwai wata mata ita ma ta kawo yaranta gidana, sai suka zo suna wasa, aka ba su abinci su ci, suna wasa. To da yake manya sun haɗu suna zaune a gefe ɗaya, kawai sai aka ji ta ɗayan tana cewa ita ɗaya wacce yarinyar da aka kawo ɗin da wacce mamata ita ma ta kawo ta, sai take ce mata, "Ke wallahi ki zo nan, Allah zan miki sokin." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san wasu ba za su gane wannan me yarinyar nan take nufi haka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalmar da Mansura ta faɗa, wato wadda yarinyar ta faɗa, yarinyar da bata fi shekara 7 a duniya ba, kamar yadda Mansura Isan ta faɗa, amma tana gaya wata yarinyar ‘yar uwarta cewa ta zo ta yi mata sokin, wa iyazu billah. Abin da kuma yarinyar take nufi shine za ta sa bakinta ne a farjin ɗaya yarinyar ta tsotsa, wato za ta saka harshenta ko bakinta akan farjin ɗaya yarinyar ta dinga tsotsa. Shine abin da yarinyar take nufi za ta yi wa ɗaya yarinyar ‘yar uwarta wadda suke wasa a gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babbar kuma masifa da tashin hankalin shine a ce yarinya ƙarama 'yar shekara 7 har ta san wannan, kuma ba ma wai namiji da mace ba, a'a, mace da mace. A taƙaice dai abin da ake magana a nan shine yarinyar tun tana ƙarama ta koyi harkar maɗigo, wanda a turanci ake cewa lesbian ko kuma lesbianism, wato harkar da mace take kwantawa da mace 'yar uwarta ta yi zina da ita, wa iyazu billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai aka kira yarinyar, "Ke zo nan, me kike faɗi? Me ina kika san wannan magana, a ina kika jiyo shi?" Kawai sai aka sa ta a gaba, aka danna video, aka mata recording. Bana nan sai da na dawo. Ana danna mata video, ana mata recording, sai yarinyar ta ce ai a makarantansu da suke zuwa ƙungiya ne da su na mata da suke lesbian. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mai girma gwamnan Kano, a government hospital, a government school ne wannan abin yake faruwa. A government school, government school, na san makarantar.
Ya mai girma gwamnan Kano, zan iya kai Commissioner of Education makarantar, a je a zo na a yi bincike, a yi tuhuma, a ga abin da ya dace, abin da ya kamata a yi. Ya mai girma gwamnan Kano, wallahi wallahi wannan abin a government school ne, yara ƙanana 'yan shekara 7, 'yan shekara 7, shekara 10, shekara 8, ƙungiya suka buɗe na lesbian, suke lesbian a tsakaninsu. Yayya tana yi wa kanwa, kanwa tana yi wa kanwa. Ita yarinya ya shekara 7 ɗin nan tana tare da ni. Duk abin da kuke so, duk information din da kuke, zan ba ku ita, dan na ajiye ta, na riƙe ta, zan ba ku duk wannan information din. Ta ce ta introduce ɗinta ga abin. Na ce mata, to mata nawa ne a ƙungiyar su suka taba mata irin private part ɗinta? Ta ce wallahi ba za ta iya kirgawa ba.
Kamar yadda kuka ji, Mansura ta tambayi wannan ƙaramar yarinya 'yar shekara 7 cewa mata nawa ne suka taɓa taɓa mata jikinta, wato farjinta. Sannan mata nawa ne suka taɓa kwantawa da ita, suka yi lalata da ita, wato suka yi lesbian da ita. Yarinyar ta ba Mansura Isa amsa da cewa ba za ta iya ƙirgawa ba, wa iyazu billah. Wannan ya nuna cewa an yi wannan mummuna harka da wannan ƙaramar yarinyar ya fi so a ƙirga, kuma suna yin abinsu ne yara ƙanana a junansu.
Ta ce ba za ta iya ƙirga mata nawa ne suka taɓa lalata da ita ba, 'yan shekara 7. Kan ku zata ko ƙarya nake yi. Sannan kuma sai ta ce akwai wani yaro a aji 6, maza biyu a aji 6, shi ma yara maza biyu da aji 6 su suke nema yake suke ton a kan su, yayi da wannan, yayi da wance, yayi da wannan da ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na, wayyo Allah na. Wannan abin dalilin da ya sake da muke magana, muke cewa it's very important iyaye mata ku dinga irin time to time kuna zauna da 'ya'yanku, kuna duba private parts ɗinsu, kuna duba ya yanayin growth na jikinsu yake. Na san yarinyar nan marainiya ce, marainiya ce, ba ta da wanda zai iya mata wannan abin, wanda zai iya duba ta. Amma sauran yara suna da iyayensu, sauran yara suna da iyayensu. Kungiya suka buɗe na lesbianism, 'ya'yan shekara 7, 8, 9, shekara 10, ƙungiya suke da shi na lesbian. Ya mai girma gwamnan Kano, ku taimaka mana, ku taimaka mu yaƙi nan tare, mu yaƙin ladan nan tare. Ya mai girma gwamnan Kano, ba zan iya fitowa in ce gashi na ba ka a zo ko makarantar ta ko ina son in ci zarafin su ne ko wani abu ne, amma a makaranta abin nan yake faruwa. Yara a makarantar suke haɗuwa, kuma a makarantar gwamnati ne. Ya mai girma gwamnan Kano.
To Mansura Isa dai ta yi roƙo da babbar murya zuwa ga gwamnati, wato gwamnatin jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, akan cewa a taimaka a yi bincike akan wannan lamari a kuma ɗauki mataki. To bayan wannan wallafar ne kuma sai Mansura ta sake yin wata wallafar ta rubutu cewa alhamdulillah, masha Allah, gwamnan Kano da shugaban hukumar Hisba na Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, sun shiga wannan magana, kuma za a yi bincike mai kyau sannan a yanke hukuncin da ya dace akan lamarin. Inda mutane kowa a shafin Mansuran ya yi farin ciki ya kuma ji daɗin wannan magana da ta yi. To sai dai akan wannan, shugaban na hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya fito ya yi wata magana wadda yawancin mutane ba su yi tsammanin jin haka daga gurinsa ba. Wato abin da kusan kowa yake jira ya ji daga bakin Sheikh Daurawan sai ya ji saɓaninsa, inda Sheikh Daurawa kai tsaye ya aika wa Mansura Isa saƙo, ga kuma abin da ya ce mata a cikin saƙon.
Sai kuma wata 'yar fim wa ita Mansura Isa, ita kuma ta saki wani bidiyo, ta ce akwai wata makaranta, bata faɗi sunan makarantar ba, ana ɓata yara a makarantar maza da mata, har ta yi kuka a cikin fim ɗin kuma ta ambaci sunana. Wadda haka sai na sa a nemo ta, aka nemo ta, ta zo muka ce ta ba mu bayani akan wannan makaranta. Muka kirawo kwamishina na education, aka je aka kirawo shugaban Subaib da headmaster wannan makaranta, aka zo da wannan yarinya wanda a cikin bayanin ta nuna mana kamar yarinya an lalata ta har ma gabanta ya riɓe. To muka kai ta asibiti, likita dai a bincikensa a asibiti na gwamnati sun tabbatar mana da cewa babu wani abu da suka gani a gaban wannan yarinya. Da haka muka sa muka yi dabarar mu, muka sa ta a mota, muka je da mota mai baƙin gilas, Aka fito da assembly, yarinyar tana mota, ana cewa ta nuna yaran da ake abin nan, aka nuna yara kusan guda shida ko bakwai. Da aka su ma yaran aka ɗauke su aka kai su asibiti don a ƙara bincike su ma likita ya tabbatar babu wani abu da ya gani tare da su. Aka tattara rahoton muka sake kiranta cewa wannan to labari da aka bayar watakila ya faru amma ba da yadda sigar labarin ta zo ba. Don haka mun gode da ta yi ƙoƙarin binciko mana ko fallasa mana irin waɗannan lalatattu da suke shiga cikin makarantu suke ɓata 'ya'yan mutane. To amma dai wannan ɗin a binciken da muka yi da abin da muka gani ba mu ga wato tabbas ɗin wannan abun ba, amma ba za mu kore kuma cewa akwai wani nau'i na wani abu mai kama da wannan ba, domin ba ka kora sharri gaba ɗaya, amma kuma dole a faɗe shi yadda yake domin kada a je a kangama abubuwa fiye da yadda ake buƙatar su. So mun yi bayani da cewa za ta je ta janye wannan jawabi nata, sannan kuma za mu ci gaba da faɗaɗa bincike domin gano watakila a wajen bincike ma za a iya samun wani abu shi ma na ɓoye gaskiya. Ita kuma za ta iya kangama abun fiye da yadda ake buƙata, watakila don gwamnati ta shigo ko a yi bincike da wuri, watakila shi yasa abin da aka faɗa ɗin ba mu sami haƙiƙanin irin sa ɗin yana faruwa ba. To kun ga irin waɗannan duka ba za ka ji kawai labari don wani ya fito yana kuka ko yana kangama shi sai ka ɗauka kawai ka ce abin ya faru haka ba. Dole yana buƙatar ka nemi mutum don ka tabbatar.